Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a gidan talabijin namu na MDTV Hausa. Gidan talabijin da muke kawo muku labarka daban-daban daga masana'antar Kannywood, kama da kan jarumawa, masu shiryawa, masu ba da umarni da sauran dai ma'aikata da cikin masana'antar Kannywood. A yau da gidan talabijin namu na MDTV Hausa mun sake fadawa ne shafin sada zumunta na shahararriyar jaruman nan, wato wadda aka fi sani da Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi dai a shekarun baya kun ji inda muka kawo muku cewar ta ci gaba da rattaba hannu da kwangila, wato ta zama ambasada ta kamfanoni daban-daban a wannan shekara ne ta 2019, inda ta sanya hannu tsakaninta da kamfanin nan wato mai samar da gidaje, wato T-Pumpy Estate, wanda yake zaune a Ekiti. Wato wannan gidan kamfani na T-Pumpy suna da rashin su ne a Abuja, a inda ta rattaba musu hannu na shekara ɗaya. To cikin ikon Allah dai, ganin yadda ita jarumar wato wakilcin nata ike jan ragama kuma ike kawo musu kwastomomi, a wannan shekara ta 2021 jarumar ta sake rattaba musu hannu wato da kamfanin T-Pumpy wato Estate ɗin, a inda za su sake buɗe reshe a jihar Ekiti. Jarumar tana ɗaya daga cikin mutane manya-manya waɗanda za su gabatar da shirye-shirye kuma za su nuna fuskokinsu domin tallata wannan haja tasu. T-Pumpy kamfani ne guda ɗaya tilo wato a cikin ƙasar Najeriya wanda yake samar da gidaje da filaye ga dukkan wanda yake ganin kuɗi ba za su yanke masa ba, misali ga masu marasa ƙarfi, kuma cikin rahusa kuma cikin ƙanin lokaci. Haka zalika T-Pumpy suna samar da gidaje ne wato da kuma filaye wato ga talakawan Najeriya. Wannan ne yasa Nafisa Abdullahi ta ci gaba da tafiya da su hannu da hannu, kafaɗa da kafaɗa, kuma ta rattaba hannu a wannan shekara ma ta 2021. Wato ma iya ce wannan Nafisa Abdullahi, hakika dai likafaki tana ci gaba, kuma T-Pumpy sun ci gaba da mu'amala da ke ne duba da ganin cewar kin kware wajen iya wato wakilci da suka baki. MDTV Hausa mu ma muna miki fatan alkhairi, kuma Allah ya sa dai daga nan a ɗora daga inda aka tsaya ko kuma a wuce haka. MDTV Hausa za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban daga masana'antar Kannywood, labarin ban alajabi, ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. MDTV Hausa ta ku ce.